أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. نحمده حمدا كثيرا ونشكره شكرا مزيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من أطاعه نجاه، ومن عصاه أرداه، ومن توكل عليه كفاه. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أسري به من مكة إلى المسجد الأقصى، ثم عرج به إلى السماوات العلى حتى بلغ سدرة المنتهى، فكلمه ربه وفرض عليه 50 صلاة في اليوم والليلة، ثم خففها إلى خمس صلوات. من أقامها كان له أجر 50، فالحسنة بعشر أمثالها. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه وحافظوا على الصلاة، فإنها عمود الإسلام وصلة الخلق بالله تعالى، وأول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. وكثير من المتهاونين في شأن الصلاة لا يدركون أهمية الصلاة والآثار المترتبة والآثار المترتبة على ترك الصلاة أو التهاون بها في الدنيا والآخرة. ومن أهمية الصلاة في حياة المسلمين، أولاً، الصلاة أعظم أركان الإسلام. بعد الشهادتين. قال الله تعالى: فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. ثالثا، الصلاة أهم أمور الدين. قال صلى الله عليه وسلم: رأس الأمر الإسلام، رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. ثالثا، الصلاة أم العبادة. كلف المصلي أن تستحوذ الصلاة عليه ظاهرا وباطنا، وتستغرق قلبه ولسانه وجوارحه. وقال تعالى: وقوموا لله قانتين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ƙagi halittar sammai da ƙasai, wanda ya sanya mala'iku suka zama manzanni ne tsakaninsa da bayansa mutanen kirki, annabawa kenan. Akwai masu fuka-fuki guda biyu, akwai masu uku, akwai masu fuka-fuki huɗu, akwai wanda kuma Allah ya san iyakacinsu. Muna gode wa Ubangiji godiya mai yawa. Mun shaida babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda ya bi Allah, Allah zai tseratar da shi. Duk wanda ya saba wa Allah, to Allah zai maganinsa. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai isar masa. Mun shaida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah ya ɗauke shi daga Maka a cikin dare, aka yi tafiya da shi zuwa masallacin Ƙudus. Daga masallacin Ƙudus sannan aka ɗauke shi zuwa samman bakwai, har sai da ya je magariyar tikewa inda ba kowa ne yake zuwa ba, mala'iku ma ba sa zuwa. Allah ya magana da shi, Allah ya ba shi salloli guda 50, ya taho ya ce a taho a koya wa mutane su dinga yi. Amma Annabi Musa ya ba shi shawara ya koma a rage, ya koma aka rage ta, ta dawo biyar. Allah ya ce ga ta nan biyar ce, duk wanda i biyar ɗin 50 ya yi, wannan alfarma ce daga Ubangiji. Domin haka in kai sallah ɗaya ka yi 10, in kai biyu ka yi 20, in kai azahar ka yi 10, in kai la'asar ka yi 20 kenan, magariba cikon ta 30, in kai isha ka yi sallah 40 kenan, in kai asuba ka yi sallah 50. Na haka duk lokacin da kai sallah ga ta nan a aikace biyar kai, amma a littafinka kuma 50 kai. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye sallolin nan guda biyar, domin su ne ginshiƙin musulunci. Ita ce alaƙar ku da Ubangijinka, ita ce take tabbatar da cewa akwai kyakkyawar alaƙa kai da Ubangiji. Sannan ita za a fara bincikar ka a ranar lahira. In sallah ta gyaru, to komai ma zai iya gyaruwa. Duk mutumin da ya tsaye da sallah, to sauran umarnin ma zai iya bin sa. Amma duk mutumin da bai tsaye da sallah ba, to sallar ita ce ƙarshe. In dai mutum kaga ya rena sallah, to he da ya rena azumi, sai da ya rena zakka, baya fidda zakka, baya azumi, ba abubuwan duk ya daina. Daina sallah shine na ƙarshe. Kar ka yadda mutane su maka shaida cewa baka sallah. Ita za a fara ma hisabi. Allah ya ce ku kiyaye salloli da sallar tsakiya, kuma ku tsaya gaban Ubangiji kuna masu kankan da kayan. Yawa yawan mutanen da suke rena sallah ba san muhimmancin ta ba ne, ba su san kuma abin da take moriyar da take bayarwa, cin moriyar da ake samu a sallah baka san ta ba, baka san muhimmancin ta ba, baka san albarkar ta ba, shi sa kake rena ta. Daga cikin abubuwan da sallah take muhimmancin ta shine ita ce mafi girma a rukunin musulunci. Allah ya ce fa in tabu wa aqamus salah, idan suka tuba suka tsaye da sallah suka ba da zakka, to fa ikwanukum fid din, ƴan uwanku ne a addini. Kaga ƴan uwantakar in ka musulunta, to ƴan uwantakar ka tsakanin kai da musulmi ba za ta wanzu ba, za ta tabbata ba Sai ka tsaye da sallah ka ba da zakka. Kuma su ‘yan tagwaye ne, ba a raba su, sallah da zakka ke. Da haka duk mutumin da ya ba da zakka, to alama ce ta cewa ya san mahimmancin sallah tun da ya tsaye ta. Amma duk mutumin da kaga baya ba da zakka, to sallar ma bai damu da ita. Ka kai bi babu kenan. Don haka idan mutane suka tuba, suka tsaye da sallah, suka tsaya, suka lizimci, suka dage wajen ba da hukunce-hukuncenta. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya tambaye shi, wani mutum ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raban ganima, yana cikin raban ganima, sai ku mutumin ba a zo kansa ba, sai wutar ciki hidan ya rura shi, sai ku ya ce wannan rabon ba a adalci ba, wai da annabi yake, wannan rabon ba a yi adalci ba. Sai Khalid bin Walid ya ce, ya Rasulullah, ya ce ne in tsinke mar kai in kashe shi yanzu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la, kar ka kashe shi. Me yasa ba zan kashe shi ba? Saboda mai yiwa yana sallah. Na kai sallar da yake yi ta ƙwace shi, ya ci albarkacin sallar da yake yi. To amma yanzu kaga kai idan zaka daki dan uwanka, in zaka ci mutuncinsa, in zaka wulaƙanta, in zaka harbe shi, in zaka kashe shi, ba za ka tuna cewa ai mai yiwa masal yana sallah, tunda yana sallah ko bai kamata in kashe shi, in hana shi sallah ba. Ya ce mai yiwa yana sallah. Shi sa yanzu nan ake, yanzu nan jama'an nan wata mace ta zo take daga wajejen har take gaya mu cewa yanzu nan su sun tashi ba lafiya, wasu mutane sun tafi an yi musu sata, sun bi sau. A wajen bin san he san ya je inda suke, suna cikin bin sau ɗin, sai ku kawai suka ji ruwan kibiya, suka ji ruwan kibiya kawai. Yanzu haka mutanen da aka harba wasu suna birnin kudu, wasu kuma suna jawo. Kana cikin bin sau kawai ka ji ruwan kibiya, da wanda ke harba da wanda aka harba ɗin duk musulmi. To me yasa ba za ka raga ba saboda yana sallah? Me yasa ba za ka raga ɗan uwanka ba saboda sallar da yake yi? To Allah da iyaye mana wannan abu da muke yi. A ce ka samu ɗan uwanka yanzu aka an ce wasu suna birnin kudu, to Allah ya ba su lafiya, wasu kuma suna jawo, wasu ana can ana cire musu kibiya a jikinsu, kuma ɗan uwa ne musulmi. Muna jan hankalin al'umma, da mu Kanawan da mu Fulani, mu ji tsoron Allah, mu dinga tunkarar ‘yan uwanmu da abin da Allah yake so, ba abin da zuciyarmu take so. To Allah dai ya sa mana tausayi a zuciyarmu da imani da tausasa ‘yan uwanmu. Kuma da muna tsaye da sallah duk ba za ta samu yi wannan abubuwan ba. Muna tsaye da sallah tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana alfasha, tana hana abin ki. Yace ai an hana na kashe masallata. Shikenan. To amma yanzu kai in zaka zo ka ci zarafin ɗan uwanka, zaka tuno cewa tunda yana sallah na ƙyale shi. Abu na biyu, yana daga cikin abubuwan da suke mafi mahimmanci a addinin musulunci ita ce sallah.
Annabi ya ce ra'asul amru salah, kan al'amarin shine sallah. Umar ɗan Khaɗɗabi ya rubuta wa gwamnonin sai ce mafi mahimmancin abin da nake jan hankalin ku shine kula da sallah. Domin duk mutumin da ya kiyaye sallah ya kiyaye addininsa. Duk wanda ya tauye sallah, to in ka kalli in dai mutum ya tauye sallah, to abubuwan da umarnin da Allah ya bashi duk sauran ya fi tauye su ma akan sallah. Saboda sallah ko dan jama'a za ka zo ka yi sallah saboda kar a ce baka sallah. Abu na uku shine ita sallah fa ita ce Ummul ibada, ita ce uwa ta ibada baki ɗaya. Kai mai sallah, abinda ake buƙata shine gaba ɗaya gangan jikinka ya saba da sallah, zuciyarka ta jure wa sallah. Gangan jikinka ya saba da ita, zuciyarka ta jure da ita, ranka in nutsu da ita. Amma kada sallah a ce gangan jikinka bai jure mata ba, zuciyarka kana ƙwalla fare a yi a gama, kana so a yi a yi sauri a gama, ba ka jin nishaɗi a lokacin da kake sallah. Kawai kana jin takura, so kake a yi a gama. Wannan kuma duk ɗabi'ar mu ce yanzu. Allah ya ce qumu lillahi qaniti. A cikin sallah fa akwai shagali, akwai abin da ya kamata ya ɗauke ma hankali a sallah. Kai me ya kamata ya ɗauke ma hankali? Akwai ganawa da Ubangiji, akwai addu'o'i, akwai zikiri, akwai karatu. Menene yake ɗaukar hankalinka kake jin daɗin sallah? Na farko bata isa ka jira ta ba, sai dai ta jira ka, sai dai a tahi ka zo ka yi ga. Na haka me shagalinka a sallah? Me yake shagaltar da kai? In kana cin shinkafa da miya da nama, kana jin daɗin kana ƙirga kuɗi, to yadda kake jin daɗin kana ƙirga kuɗi, kamar yadda muka karanta jiya a Ashafa, ya ce ya kamata a ce jin daɗin kana sallah, ka ji kana jin daɗi, kamar yadda kake ƙirga kuɗi kana jin daɗi, kana cin abinci kana jin daɗi. Don haka ita sallah fifikonta shine ba za ka ci abinci ba, ba za ka sha ba, ba za ka yi waiwaye ba. Saɓanin azumi, za ka yi yawonka, za ka yi maganarka, za ka yi motsi, za ka yi duk abin da ka ga dama. Abinci da abin sha ne ba za ka ci. Shi kuma aikin haji za ka yi komai, ka ci ka sha ɗin ma. To ita kuma sallah babu ci, ba sha, ba motsi, ba magana. Amma shi azumi ba za ka ci ba, za ka yi ba, amma za ka yi motsinka, za ka yi yawonka, za ka yi magana ka, za ka yi abin da ka dama. Shi kuma aikin haji da cin da shan duk za ka yi, amma sallah duk ta ce ba za a yi sallah ba. Don haka take ita ce ginhiki. Abu na huɗu shine ita sallar nan da kake gani Allah ne ya ce a yi. Na haka umarnin Allah ko dole ne. Na haka mutum zai ce maka in mace ce matarka za ta ce in ka haifu ka ban takarda ta, in ka haifu, to kai kuma ka cewa ai ka haifin sai ka bata. To in ka halittu, in Allah ne halicce ka ya kamata ka bauta masa. In ka halittu mana Allah ne halicce ka, to ka tabbatar ba wani ne halicce ka ba, Allah ne halicce ka. To ya ba da umarni ya ce ai sallah, me yasa ka rena ta? Na haka dole ne mu dinga yin ɗoki wajen aikata sallah. Allah ya ce kulli ibadiyal ladzina amanu yuqimus sala, ka ce da bayina da suka yi imani su tsaye da sallah. Bayina masu imani su tsaye da sallah, in ji Allah ke. Yace hafizu ala salawati wa salatul wusta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ju'ila zillatu wasagaru ala man khalafa amri. An sanya kaskanci da wulakanci ga duk mutumin da ya saba lamarina. Duk mutumin da ya saba umarnina, Allah zai sanya masa kaskanci da wulakanci. To ba umarnin Allah a Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, umarnin Allah ne. Haka dole ne mu inganta sallar mu, ko imani ko ta hana mu alfasha, imanin mu ya farfado. A duk lokacin da ka tunkari dan uwanka zaka ci mara zarafi, sai ka tuno da cewa sallah yana sallah. To ya ci albarkacin shi musulmi ne, ya ci albarkacin yana sallah. Abu na biyar shine wasiya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salma ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba shi da lafiya, amma sai yake cewa as-salatu, ina jan kunnen ku, ai kula da sallah, a kula da sallah, a kula da sallah. Ta ce har sai da harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaza faɗar a kula da sallah ɗin. Mana sai da ya kusa ya je gargarar mutuwa yana cewa a kula da sallah, as-salatu wa ma malakat aymanukum, ku kula da sallah. Kuma duk mutumin da ya zauna a ƙarƙashinka, yaranka ne, kar ka wulaƙanta ya, banda wulaƙanci da cin mutunci a na ƙasa da kai. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ta maimaitawa, harshen sa da ya kasa, da ya gaza faɗar ta, sannan ya haƙura. Suka ce ba a sani ba yana faɗa a zuci, da harshen ma bai karya ya faɗa ba, amma yana faɗa a zuci cewa a kula da sallah, a kula da ita. A ce ka zo ka masallaci, ka tarar masallaci a cike, ka zo ka yi nafila ka zauna, ba juma'a ba. Amma yanzu saboda ba mu saba ba, inda za ka zo masallacin anguwarku ka je ka tarar sahu biyu, kowa a kan sahu ya yi sallah, kowa a kan sahu. Kana zuwa tambaya za ka yi an yi sallah ne? Saboda baka saba ganin mutane suna jiran sallah an yi sahu biyu ko uku. Da haka sai ka ji ya ce ko an yi sallah ne, saboda ya san da walakin, saboda mutane ba su cika jiran sallah ba. Abu na biyar, ita sallah fa mudubi ce ta musulmi. Ita sallah wani awu ne, sikeli ne da za a auna imaninka, a auna addininka. Shine abin da za a auna addininka, mutane da shi suke auna addini. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, ya ce in kuka ga mutum ya dage da zuwa masallaci, ku shaida masa mumini ne shi. Daga cikin waɗanda suke inuwar al'arshi, wanda Allah Maɗaukakin sarki zai tahe su su zauna a inuwa. Gashi mutane suna shan rana, wani guminsa iya ƙwanji, wani guminsa ya nutse shi, wani guminsa iya wuya. Amma kai ɗan gatan Allah kana cikin inuwar al'arshi, kuma in an jima ka tashi ka sha ruwan alkausara a kogin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya masa alfarma. Ga ruwa ka sha ka ƙoshi, ga inuwa ka baje, duk saboda hankalinka yana kan sallah, da an kira sallah za ka tafi. Shine yake cewa daga ciki akwai rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Yace mutumin da zuciyarsa ta ɗamfara da masallaci, baya kai farillarsa ko ina a masallaci, ba zai ji daɗin sallah ba in ba a masallaci ba. To don haka inuwar ba sayanta ake ba, bare ka ba da kwangila ko mun kuɗinka a saya ma ita a lahira. Na haka aikinka ne zai sa ka samu wannan inuwa, kuma abin mai sauƙi ne. Don haka duk lokacin da ka ga mutum ka auna ka ga ya ba wa sallah muhimmanci, to ka tabbatar za ka iya mu'amala da yana da imani. Yana da imani in ba hidan ne ya matsaya ba. Amma in dai ka ga mutum ya kula da sallah, ya riƙe ta, to za ka iya mu'amala da shi, yana da imani.
Don haka kenan in za ka yi auren, kai in za ka aurar, ka aura wanda yake kula da sallah. In za a auri, kai ma za ka yi auren, ka auri wacce ta san take kula da sallah, domin ku tashi ku san mahimmancin sallah, ku ɗora 'ya'yanku akan sallah ɗin. Duk mutumin da yake so, ga wani hadisi da Daraqutni ya fidda shi, kuma hadisi ne hasan. Duk mutumin da yake so ya auna ya gani wai menene, me yake da shi, me Allah ya matanadi a ranar lahira. In kana so ka auna wai me kake da shi a lahira, aljanna ce, a aljannar ma kuma wanda matsayi ne da kai. In kana so ka auna matsayinka a lahira, to ka auna matsayin addinin ibadar Allah, matsayin abin da Allah yake da shi a gurinka. In kana so ka auna matsayinka a lahira, ɗan aljanna ne kai, za ka amsa tambayar kabari, za ka haya siraɗi, za ka shiga aljanna ne. To auna ibadar da Allah ya ɗora ma, ka gani ya kake mu'amala da ita. Auna haƙƙin Allah a kanka, ka ga ka sauke ko baka sauke ba, to shi ma Allah sai sauke mana. Amma in ka auna ka ga baka damu da sallah ba, ba ruwanka da ita, akwai matsala. Ita sallah wata alama ce fa ta mumini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda i sallah ya kalli iqama, ya kalli ma'ana alƙiblar mu, to yana da alƙawarin Allah da manzonsa. Isa Allah yake annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ka gani to ka kiyaye shi, domin in mutum ya yi sallar asuba a jami'i to yana cikin kariyar Ubangiji. To in ka taɓa shi, Allah ne zai tare maka. Da haka kada ka sake ka taɓa wanda Allah zai tarewa. To lokacin da za ka taɓa mutum ko ka cutar da shi, ka tabbatar bai sallar asuba ba. In dai mutum ya sallar asuba yana cikin kariyar Ubangiji, in ka taɓa shi Allah ne zai kare masa. Ko kariyar ba ta zo a wannan lokacin ba, to in ka je kabarinka za ka gane kuranka. Sannan na takwas, sallah imani ce. Domin Allah yake cewa wa ma kana Allahu li yudhi'a iman, Allah ba zai tauye imanin ku. Ita ce take ɗauke kafirci. In mutum yana sallah ya ba ta kulawa, to ba za ka kira shi kafiri. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wal mu'minuna, mu'minai mata maza da mu'minai maza da mata, sashen su ƙawayen sashe ne, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hana mummunan aiki. Sai Allah ya ce wa yuqimuna salata. Kaji fa, wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu. Sai Allah ya ce ulaika sayarhamuhumullah. Ki waɗannan mutanen da suke tsaye da sallah suke ba da zakatu, Allah zai rahamta musu, zai ji kansu da rahama. Kai baka ce baka san rahamar ba, kana so, amma sakaci ya sa ka rabu da ita. Baka ce baka so ba, amma sakaci ya sa ka rabu da ita. Abu na biyar, ka sani cewa a cikin halittun Ubangiji mutane ne da shaidanu kawai su ne suke sakaci da sallah, amma bayan su ba waɗanda suke sakaci da sallah amma mutane ba. Ka duba ayar da Allah Maɗaukakin sarki faɗa cikin suratul Nur: alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ard wat tayr safa kullum qad alima salatahu wa tasbihahu wallahu alimun bima yaf'al.
Duk abin da yake cikin sammai da kasai suna sallah, da tsuntsaye lokacin da tsuntsaye yake buɗe fuka-fukin nan nasa a sama. Allah shi ya san sallar tsuntsu, ya san sallar tumaki da tsawaki, ya san sallar komai. Na haka babu wanda ike ragewa, babu wanda ike sakaci da wannan sallar ba mutane ba. Su ne Allah ya jarrabe su da sha'awa, wadda sha'awar kuma a nan ne ɗan ya laɓe, ya zama ita ce makamin da ike yaƙar kanka da kanka. Saboda kowane mutum kana da rauni a gaban sha'awarka, sha'awarka kana da rauni a gabanta. Dole in baka nemi Allah ya tallafa ma a kan sha'awarka ba, za ta kai ka tabarko. Tunda annafsu ammaratu bisu illa ma rahim, sai wanda Allah ya ji kansa. To da in baka imani, baka da imani, baka sallah, to ba abin da zai hana ka wannan sha'awar tafi ƙarfinka. Allah yake cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Har Annabi sallallahu alaihi yake cewa ba za ku yi sahu kamar yadda mala'iku suke sahu ba. Suka ce ya Rasulullahi, ya mala'iku suke sahu? Yace ai suna cika sahun baya, sahun gaba da na baya da shi. Yanzu in ka kalla za ka ga in ba juma'a ake ba sai ɗaiɗaiku, amma sai ga an tada sallah sahun gaban ma bai cika ba, amma an yi sallama masallaci ya cika, saboda kowa so yake yi sai an tayar da a ƙarshe. Tunda na ga abin karatun na ba zai ƙare ba kuma lokaci ya yi. A ƙarshe, sallah makaranta ce da take koya mutum hankali. Saboda ya aka halicci ɗan adam? Ta yaya aka halicci ɗan adam? Innal insana khuliqa halu'a. Shi da mafahi ɗan adam an halicce shi ne shi mai hiririta ne, ba shi da nutsuwa. To me zai jawo masa nutsuwar? Khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a. Da wani abu ya taba shi ka zai ka ji shi na raki. Wa idza massahu alkhairu manu'a, kuma in alheri ya same kuma ya rowa, ba za ka ji bakinsa ba sai asara ta same shi, zai dinga bayani. Amma in ya shiga wani lullumin sai ka ga yayi lif, ba zai nuna ba bare a san yana yi. To haka ɗan adam yake. To me zai gyara ɗan adam? Waye ba shi da hiririta a cikinmu? Mai shiririta ne shi ɗan adam, gashi ba shi da nutsuwa. Sai Allah ya ce waɗanda suke masu nutsuwa su ne illal musalli, su ne masallata. Allah ya ce su ma masallatan alladhina hum ala salatihim da'imuna, su ne wanda su a sallarsu ba sa tsallake, ko da yaushe sun yi riko da sallarsu, ba sa san a ce an sami baya tsallakewa, kullum yana sallah kuma kullum a jami'i. Da haka yanzu aka baka jarabawa aka ce so ake kai sati baka rasa jami'i ba, an haɗa ka da aiki. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladan, wanda ne kuskure Allah ya fi mana. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Wa'annan mutanen da aka da wannan ibtila'i ya same su, aka harbe su da kibiya, kuma wasu an ce suna Jahun, wasu suna Birnin Kudu, to Allah ya ba su lafiya. Kuma su waɗanda suka yi, muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa imani a zuciyarsu. Da manoma da makiyaya, dole kowa ya kamata ya sa wani abu a ransa, ya sa imani a ransa, ya ga cewa kai ba za ka je ka cutar da shi ba, shi ma ba zai je cutar da kai ba. An ce bin sau ake yi, an je gurin da aka ga san ya je, kuma kafin a yi bayani sai aka ji ruwan kibiya yana anan haka wajen yan kunama.
Da haka mutane wasu ka sabauta ɗan uwanka, ya zo wasu wani bai tahi da abin da zai ci ba, kuma ga kibiya, ga yana Birnin Kudu, iyalansa mai aka bar musu? Don haka Ubangiji Allah ya saisaita mana zuciyarmu, Allah ya ba mu haɗin kai tsakanin mu da junanmu, Allah ka rufa mana asiri. Waɗanda suka yi hakan muna roƙon Ubangiji Allah, Allah ya sanya imani a zuciyarsu, tuba su daina yin irin wannan. Waɗanda kuma aka yi wa suka tsinci kansu a cikin wannan matsala, Ubangiji Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاة رحمكم الله.